Na fi ƙarfin talaka. Babi na 39. Bismillahir Rahmanir Rahim. A can ma dai kulawa sosai suke ba wa junansu su duka. A haka Nur ta fara laulayi. Sosai Umar ya shiga murna zai samu baby. Har Mommy da Daddy sai da ya kira ya shaidawa. Kullum yana manne da ita yana tattalinta tamkar ƙwai. Ita kuwa sai kuma narke masa take tamkar yarinya. Tuni Alhaji Matawalle ya maka Alhaji Sharif ƙara. Ko da suka shiga kotun, sosai kan Alhaji Sharif ya kulle da jin irin ƙaryar da Alhaji Matawalle ya yi masa akan kuɗin da yake bin sa. A take aka shiga shari'a, aka ba wa Alhaji Sharif kwana 2 kacal ya haɗo kuɗin da Alhaji Matawalle ke bin sa, ko kuma a kama sa. Tuni kan Alhaji Sharif ya ɗauki caji, dan yana tuƙin motar ko gabansa ba gani yake ba. Duka dukiyar tawa zan kwashe na mallaka wa Alhaji Matawalle kenan? Wallahi ba za ta saɓu ba. Haka yayi ta zancen zuci har ya iso gidansa. A kwana biyun da aka bashi, sai gashi ya rame, kuma har yanzu bai haɗa kuɗin da ake buƙata ba. Haka ya tattara ya nufi zaman kotun. Sai dai ko da aka zo kan shari'arsa, take ji an ce an gama shari'arsa, saboda an biya masa kuɗaɗen da ake bin sa. Take ya shiga mamakin waye ya biya masa wannan zunzurutun kuɗin haka. Sai bayan an fito daga kotu, ya ga Alhaji Abubakar ya nufo sa yana murmushi. Hannu ya miƙa masa tamkar ba zai basa ba. Sai kuma ganin mutane ya sa ya basa hannun suka yi musabaha. Jaje ya yi masa sannan ya ce, "Ina taya ka murna da samun nagartattun yara, domin su ne suka biya maka wannan kuɗin da ake bin ka." Sosai Alhaji Sharif ya shiga mamaki, wane yara kenan? Alhaji Abubakar kamar ya san tambayar da yake wa zuciyarsa kenan ya ce, "Surukanka, mazajen 'ya'yanka." Yana gama cewa haka ya shige ya tafi ya bar Alhaji Sharif tsaye tamkar an dasa shi. Tun daga lokacin Alhaji Sharif ya fara da na sani da wata iriyar kunya. Bayan shekara 2, tuni Nur ta haihu, har bebinta mai suna Fatima, sunan momin su Umar ta yi wayo. Suna kiranta da Anam, yarinya mai kyau tamkar iyayenta. A lokacin Husna ita ma ta samu ciki sai laulayi take. Saura sati 3 bikin su Karima da Amira, don tare za a haɗa su. Tuni gwaggon Karima ta yi aure, ta auri wani malamin makaranta, suna zaune lafiya ƙalau abinsu. Daɗin su Nur kuwa tuni yayi nadama kuma ya dawo da matarsa Hajiya Lubabatu. Don yanzu ita ma har ciki gare ta, sai yanzu za a yi wa su Nur ƙani ko ƙanwa. Yanzu da daɗin su Nur da daɗin su Umar sun zama aminan juna. Komai a tare suke yin sa, tamkar ciki ɗaya haka suka koma. Nur kuwa da Umar tamkar su cinye juna haka suke yi wa junansu. Kuma ko a gaban mutane ba sa kunyar nuna wa junansu soyayya. Tuni sun yaye Anam, ai kanwar momin Umar ita. A lokacin Husna ta haihu ɗa namiji mai kama da Haidar. Ranar suna ya ci sunan daɗin sa Abubakar Sadiq. Suke kiransa da Little Daddy. An sha bikin su Amira da Karima, Nur ce akan komai. Lokacin Husna na jego, don haka duk wani kayan gyara Nur ce ta shige gaba aka gyara su. A lokacin momin su ta haifo musu twins duk maza. Sosai suka yi murna, tunda dama sun san ba wuce haihuwa ta yi ba. Kawai dai Allah ne ya tsayar mata da shi. A lokacin Nur kuma ta samu wani cikin sai laulayi take. Nan ma Umar tuni ya ajiye aiki don kulawa da baby Nur ɗinsa, tamkar wata baby ƙarama. Ta so komawa makaranta ta kammala, amma Fir ya ƙi, ya ce baya son matarsa tana yawo cikin maza. Haka ta haƙura ta rabu da shi. Sai dai tuni ya buɗe mata ƙaton wajen saida kayan. Ai kuwa ta fara saida kayan mata, takalma, mayafai da atamfofi, lesussuka da sauransu. A lokacin ta haifi ɗanta namiji, wanda ya ci sunan Alhaji Sharif. Ko da Alhaji Sharif ya samu labarin an yi masa takwara, take ya ba wa yaron kyautar wani sabon kamfanin sa da ya gina. Suna kiransa da Arif, yaro mai farin jini, don kowa so yake ya ɗauke sa. Nur ce ta fito harabar gidanta riƙe da Arif a kafaɗarta. Ai kuwa sai ga motar Umar ta danno kai cikin gidan. Yana fitowa ya nufo ta ya rungume ta ita da Arif yana faɗin, "Wannan kyau haka my wifey, ko dai an shirya karɓar ƙanin Arif ne yau ko ƙanwarsa?" Turo baki tayi tana cewa, "Haba dai, duka watan Arif ɗin nawa? Ni gaskiya ba zan sake haihuwa yanzu ba." Dariya ya sa yana lakace mata hanci sannan ya ce, "Ai kuwa baki isa ba, raguwa kawai. Ai ki shirya, yau cikin twins zan miki. Dan ina so ki haifa min irin twins ɗin gidan Momi." Nur ta ce, "Tab, wannan yaran marasa jin magana."
Ai ba zan iya da su ba. Dariya yayi yana cewa, ni ma yanzu da naje ɗauko Anam da ƙyar na ƙwaci kaina a hannunsu. Wai ba zan taho musu da ita ba, har little daddy shi ma yana gidan. Sai da suka saka Mommy magana. Nur ta yi dariya sannan ta ce, a hakan kake so na haifo irin su kenan, ni ma ai ta sa ni magana. Dariya yayi sannan ya ce, ke ma ai kin sa Mommy maganar, tunda ta gaya min komai. Turo baki tai tana cewa, ni ɗin ba wata magana da na saka Mommy. Umar ya ce, to my wifey, da wasa nake. Ai ke baki sa ta magana ba. Kawai dai abu ɗaya kika tashi da shi a ƙuruciyarki. Nur ta dube sa sannan ta ce, me na tashi da shi? Murmushi Umar yayi kafin ya matso kusa da kunnenta ya ce mata, tsanar talaka. Dariya ta yi tana rufe ido sannan ta ce, kuma sai gashi na faɗa soyayya da talakan tun ban san waye shi ba. Dukansu suka saka dariya yana rungume ta tare da cewa, ni ma ina son ki my wifey ɗina, matata abar alfaharina. Allah ya yi miki albarka wa kuma ƙara mana zaman lafiya a cikin aurenmu. Da amin Nur ta amsa tana mai sumbatar goshin Umar. Don a yanzu tana jin duk duniya babu macen da ta kai ta sa'ar samun nagartaccen namiji. Alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafin nawa mai suna Na Fi Ƙarfin Talaka. Abubuwan da na rubuta ba daidai ba ko na karanta ba daidai ba, Allah ka yafe min. Abin da na karanta daidai kuma Allah ya ba mu ikon amfana da shi. Mun gode, mun gode, mun gode. Sai mun kasance a wani littafin insha Allah.